Bismillahi Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 11. Bai san sanda ya soma jinjina kai ba, wato dai yanzu idan za ta sha magani, haka mami take mata? Lallai ‘yar gatan mami ce. Ganin ta kammala ya sanya shi miƙewa, ya yi zaman dirshan akan kafet, ya wafi da coolers ɗin. Ita kuwa tana kammala ta nufi ɗan sink ɗin da ke falon, ta wanke kwaf ɗin da Morning Fresh ta goge ta ajiye. Tunani ta tsaya yi. Ta ɗan dakata tana satar kallonsa. Tunani take, ta je ta zuba mishi ko kuwa dai ta ƙyale. Ita tsoronta kar ya gwasale ta. Kamar ya san tunanin me take yi magana. Baki iya zuba mutane abinci ba ko? Ja haka ta ƙarasa a hankali ta soma buɗe coolers ɗin. Shi kuma ya shiga haɗa tea. Me kenan? Baki ci ba ne? Ta dube shi ta ɗauke kai. Tea na sha, ya ishe ni. Bai tanka ba har ta kammala zubawa. Sannan ta miƙe ta ɗauko ruwa da lemo da ta gani a firij ta ajiye ta wuce ɗakinta. Ya dubi ƙofar don ya ji sadda ta murɗa mukulli. Murmushi ya ɗanyi kawai, ya ci gaba da haɗa tea hankali kwance. Ranar ta samu baƙuncin 'yan uwa da abokan arziki, musamman 'yan Kurfi, waɗanda a ranar wasu za su wuce yayin da wasu sai washe gari. Kwanaki 3 tai tana karɓar baƙi, kuma hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ko da ta roƙi a bar mata Ma'azam, Hajja sam ta ƙi, ta ce ba yanzu ba. Haka nan ta haƙura ba don taso ba, domin idan tana tare da jama'a, manta take da kala auren da aka mata, balle har ranta ya dinga sosuwa. Tana da kwanaki 4 a gidanta, sai dai ko ɓangaren mijinta bata taɓa shiga ba, sai dai ta ɗan leƙa farfajiyar gidan sanda za ta yi wa baƙi rakiya. Abinci kuwa kullum Hajiya ke aikensa. Ba ta ci, sai dai shi ya ci abinsa. Ko a gida Hajiya ba ba su abincinta take ba, ba ta ma jin ta taɓa cin girkinta. A kan me yanzu za ta dinga mata aiken girki? Ganin abin bai kwanta a ranta ba, ya sa san ba ta ci. Shi kam da yake ba kula yake ba, ya sa bai fahimtar ta ci ɗin ko bata ci ba. Yau kawai ta ji zaman ya ishe ta, da haka ta kunna TV. Tun zuwanta ko kallo ba su ishe ta ba, sai yau da ta ji tana son kallo, da haka sai ta miƙe ta kunna. Bayan gama searching sai ga channels kala-kala. Murna ta cika ta ganin tashar da take kallo, wato Star Life. A rayuwarta tana son Indian series. San ba ta gajiya da kallon su, duk da irin zagin da suke sha wataran a wajenta idan sun kai ta bango da kayan haushin su. Zama ta ta tankwashe kafafu tana kallo. Ta shagala sosai ta yadda har ya shigo ya sallama bata san yayi ba. Sai da ta ji an sanya hannu an zare remote ɗin daga hannunta. A firgice ta buga tsalle ta tashi gami da sakin ihu, sai kuma ta haɗa ido da shi. Ajiya zuciya ta sake sannan ta koma ta zauna. Ya ɗan ɗaga gira. Ki dinga rage sautin, yana yawa. Sai a shigo a sace ki ma biki sani ba. Sannan ki dinga rufe ƙofar ƙasa idan kin san zaki zaman kallon ki. Ta kuwa kalle shi tana murmushi a ƙasa ranta. Ya mamaye da ita wata 'yar yarinya. Ni zan ɗan fita. Aliyu zai zo ya kawo miki abinci. Ga wannan ki bashi idan ya zo. Ya sa hannu a aljihun babbar rigarsa shadda faraƙal, ya ciro 'yan dubu har guda 5 ya miƙa mata. Ta sa hannu ta karɓa, bisa kuskure ta goge hannunsa. Lokaci guda suka dubi juna, kan ta yi azamar gyarawa. To, a da lafiya. Allah ya sa, ya ba ta amsa sadda yake ficewa. Maganganunsa ta shiga tariyowa. Aliyu zai kawo mata abinci, kuma in ji Hajiya. Anya kuwa ta ji daidai? Sai dai ta share magana ta ci gaba da kallonta. Amma daga ta tuna Aliyu na hanyar gidan, sai gabanta ya faɗi. Tun da aka yi bikin ma bata sanya shi a idanunta ba. Ya dai kamata na soma girki na, tunda ni ban ɗauki kaina a wata amarya ba. Haka ya Khalid ma bai ɗauke ni a amaryarsa ba. Tana nan zaune ta ji ana ƙwanƙwasa da ƙarfi kamar za a ɓalla ƙofar. Tun dai bata yarda da bugun ake ba, har ta miƙe ta nufi ƙasa. Sai da ta dafe ƙirji don razana, don ta san shi kaɗai zai wannan banzan bugun. Buɗewa ta suka yi kicibis kuwa, ya wani tamke fuska yana harare-harare. Kin bar mutane suna ta buga ƙofa don wulaƙanci? Bata ce komai ba, ta ɗan matsa don ya shigo, amma ya dire kayan abincin a ƙofar. Ke asuwa, haba malama, ai ba gidanki ba ne. Da na so shiga zan shiga ne kai tsaye babu wani jiran iso. Niyyar ce ban yi ba, shi yasa ma har na ƙwanƙwasa. Kamar ta ce me ya hana shi ba mai gadi ya miƙo, sai kuma ta ga ɓata lokaci ne biye mishi. Don haka ta ja baki ta yi shiru tana murmushin tura haushi. Ya kuwa ƙule da murmushin, wato ita ga matar yaya. A kuwa ya ƙudurce ya tura mata haushi da zantukansa. Daɗin abu ma auren cushe ne, yayanmu ba so yake ba. Mu kan ba za mu bar kewa Anti Sumayya ba. Daga kanta mace ta ƙare, kuma ina da yaƙinin har a idon yaya. Daga haka yi wani murmushi, duk da ita ma bata bar nata ba. Asali ma sun kuya ta ɗauki kwandon kayan abincin. Murmushinsa bai wuce na sanin da ya shaƙa mata ba ne. Ko da bata nuna ɗin ba kuwa. Bai saurare ta ba ya juya. Tana da saƙon Khalid ya sa ta saurin dakatar da shi.
Ka jira, ya ba da saƙo a baka. Kamar ba zai tsaya ba, sai kuma ya juyo ya dawo ya watsa mata wani kallon banza. Hanzarta, shi ne abin da ya ce. Ta ji kamar kar ta bayar. Sai dai kuma bata shirya karɓar ƙorafin Hajiya ba. Tana murmushin ɓoye ɓacin rai ta koma sama. Ba jima ta da ta miƙa masa 5,000. Ya karɓa yana fito, kafin ya ce, idan ma ki rage wa dodon tsafinki za su fito don ubansu. Daga nan ya juya yana cilli da mukullan motarsa yana cafewa. Ta rufe ƙofar ta sa mukulli. Ba ta yi gigin zub da hawaye ba, saboda ta san dama yanzu ne aka fara wasan. Fatan ta Allah ya sa komai ya zo mata da sauƙi. Ko da ta duba, tuwon masara da miyar agushi ne da ya ji nama da kifi. A haka dai kamar ta sa hannu ta ci. Murmushi kawai tai, domin kuwa ta gode wa Allah da tuwo ma ba ci mata ba ne. San ba ta so. Idan kuwa shi aka yi a ranar, to tukunyarta daban. Sauki ajiya zuciya ta tana jira yaya Khalid akan tebur a nan ƙasa, ganin nan yake zama ya ci abinci. Ta ajiye kwandon a gefe, kai tsaye kicin ta faɗa. A jikin kicin ɗin akwai ƙofar sto, don haka ta buɗe ta shiga. Komai na kayan abinci babu wanda babu a ciki. Ta ɗauki indomi ta dawo ta buɗe firij, ta ɗauki ƙwai. Sanin da ta shi kaɗai ne zai mata saurin kammala. Cikin mintuna 5 kuwa ta kammala, ta ci abinta. Tana koma sama ta tadda miss calls ɗin Taslim. Da sauri kuwa ta bi bayan kiran, tana jin wani sanyi a ranta. Bayan an ɗaga, Taslim ta ce, ran amarya ya daɗe, da alama kina taraka oga. Ya matsa fuska ta, ke me haka? Dariya ta, afuwa matar babban yaya. Kar ki sa idan na zo ya sa a min korar kare na taɓa ki. Ya kike to? Ban sani ba, tunda abin ya zama tsokana. Dariya dai ta ƙara yi, to Allah ya baki haƙuri. Amma dai Allah ya sa yanzu kin saki jiki kin rungumi wannan auren da hannu bibbiyu. Hannu ɗaya ai baya ɗaukar jinƙa. Ko da zai ɗauka ma na gwammace na haƙura da na wahala. Sannu, ai dai mu gani to. Ya zaman shiru. Ai na shiga gidan naku jiya ganin Mu'azzam. Jan haka ta ɗokanta ta ji labarinsa. Da gaske? Fatan kowa lafiya. Sumul, alhamdulillah. Bai ki gan shi ba, sai ma ƙara mulmulewa da yake. Na mishi hoto, zan aiko miki. Kai, amma kin kyauta ‘yar uwa. Dan dai Hajja ta ƙi ta banni na ɗauke shi ne wallahi. Amma shirin nan ma ai aiki ne. Taslim na dariya ta amsa. Ibada ce dai duka. Fatan kin gyara sashin yayan naki. Oho, ita ko aka bata kawo ba ta yi haka. Cikin rashin kula ta bata amsa. Ko hanyar sashen nasa ma ni ban sani ba Taslim. Ja haka duk sai Taslim ta ji abin ya mata ba daɗi. Nan ta faɗa irin yadda ya kyautu a matsayinsa na tsararrukan juna. Ta nuna mata illa da ke tattare da rashin kyautata mishi, don ko da a ce aure bai haɗa ba, yayanta ne, balantana kuma auren ya riga da ya haɗa. Jikinta dai ya mutu, kuma fa haka ne. Wannan ta sa bayan sun yi sallama, ta miƙe gami da zira slippers ɗinta. Tana fita ta nufi wata ƙofa da take gefen nata daga an house steps, wanda bata taɓa shigarta ba sai a ranar. Jikinta ne bata cewar nan ne ɓangarensa. Ta tura a hankali ta shiga da sallama. Ƙamshin daddaɗan turarrukansa ya shiga ƙofofin hancinta. Wow! Shi ne abin da ta furta ganin kayan da aka zuba a falon. Kwalliya fari da ruwan toka aka yi gaba ɗaya. Ba wani tarkace aka zuba ba, amma dai tsarin ya yi kyau. Gyaran ba wani mai yawa ba ne. Da alama yana ƙoƙarin tattarawa, sai dai akwai ƙura da ‘yar shara kaɗan. Ta ƙarasa ɗakin, shi ma ya yi kyau sosai da adon ja da baƙi. Ya haɗu sosai, ya yi tsari kuma. Kayansa da ya cire duk ya ajiye su a jikin hanga, sai wasu a ƙasa. Ta numfasa, a nutse ta hau gyara. Ta kakkaɓe gadon kenan ta ji faɗuwar abu. Dubawa da za ta sai ta ga hoto ne, ta kai hannu ta ɗauka tana dubawa. Maganganun Aliyu ne ya dawo mata tsaba ƙwaƙwalwa. Kyakkyawa ce ta ƙin ƙarawa. Ta sakalo hannayenta akan ƙirjinsa, yayin da ya wani ƙanƙantar da idanu yana murmushi, wanda har dimple ɗinsa sai da ya fito. Ita ma murmushin ne akan idanunta. Ba ta son shi, amma sai da ta ji ranta ya soso. Wato dai Sumayya ta mutu, amma bata mutu ba a zuciyarsa. Tausayin kanta ya kama ta. Ta san ba zai taɓa kallonta da sunan matarsa ta sunna ba. Ta san wahala kawai za ta ci a hannunsa. Ba ta san tana hawaye ba sai da ta ji saukarsa akan hoton. Allah ya muku rahama. Ta furta a fili kafin ta ci gaba da gyara. Buni buni hankalinta na ga hoton da ta ɗora akan gefen durowar gado. Ba ta san me yasa ba sai take jin babu daɗi. Har ta kammala gyara. Sai kawai ta ɗauka ta juya hoton don ba ta son gani. Ta saka a ranta wataƙila fuskar Sumayya ke ba ta tsoro. Sai da ta kammala da ɗakin, sannan ta faɗa ban ɗaki ta soma wankewa. Kafin ta gama kuwa ta ɗan jiƙe. Tana fitowa ta ga mutum daga shi sai singlet da dogon wando na shaddarsa. Yana zaune a gefen gado yana ƙoƙarin cire agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Sai da ƙirjinta ya buga domin har ga Allah ta tsorata. Tunanin ta ina ya shigo take, alhalin ta rufe ƙofar kuma mukullin na jiki.
Ya ɗago fararen idanunsa ya zuba mata. Ta yi saurin ɗauke nata don ba za ta juri ganinsa ba sutura ba, kasancewar ƙirarsa sosai ta fito. Ya kau da kansa ya ci gaba da abin da yake. A ƙasa ransa kuwa ya yaba da abin da ta yi. Bai san tana da hankali har haka ba. Yadda ta lailaye gadon ba ƙaramin burge shi ya yi ba. Ya yi san da dawowa. Ta faɗi bayan ta ɗan risina, ya amsa a taushashe. Sannan ta miƙe ta fice riƙe da bokitin da ta sa tawul ɗin da ta goge tiles ɗin ƙasan banɗakin. Bayan fitar ta ya kai dubansa ga hoton da ta juya, ya kai hannu ya ɗauko yana dubawa. A hankali ya dubi ɗaya gefen, inda sauran hotunansa da yake shi kaɗai suke a jere guda uku. Babu wanda aka juya sai wannan ɗin. Mamaki ya kama shi, sai dai kuma ya basar da tunanin. Ita kuwa a gurguje ta kammala da falon, ta wanke ban ɗakin ta fita. Tana koma sashin ta tafar da kayan jikinta, ganin sun jiƙe, ta zura doguwar riga ta material, ja, mai sirkin baƙi, ta rufe kanta da baƙin ɗan kwali. Ta ɗauki kayan ta nufi ɗan baranda da ke wajen falon idan ka buɗe wata ƙofa, ta shanya su kan ƙarfen shanya kafin ta koma ciki. Tana nan zaune a falo ya shigo da sallama. Ta dube shi. Ya soma takura mata har ga Allah. Sai ya ta shige da fice a ɓangarenta, alhalin ga nashi can, ƙarfin hali. Zama ya kafin ya dube ta. Abinci fa? Kamar ta ce me ya hana shi ci a ƙasa kamar yadda ya soma. Sai kawai ta share gami da miƙewa ta sauka. Komai ta haɗa ta kawo ta ajiye. Ta ƙoƙarta ta zuba masa a plate, ta ajiye lemo da ruwa, sannan ta koma ta ci gaba da kallon series ɗinta. Yana ci a hankali yana bibiyar ta da kallo, kamar ta nutsu, kamar bata nutsu ba. Wannan shine tunaninsa. Yarinya ce fa, kar ka manta. Yanzu ne kake da damar sarrafa ta ta yadda ka so, kuma ka ɗora ta akan tsarin da kake so. Amma idan ka ji shawarata, ya tuno kalaman Dawud sanda suke tare ɗazu. Ya matsa fuska yayi kafin ya mai da hankali ga abin da take kallo. Ba da zato ba, aka nuno jarumin fim ɗin ya tarbo ƙugun jarumar yayin da za ta faɗo daga kan tebur. A hankali aka soma kiɗan taushi da rera waƙa mai daɗi. Hannunta har rawa yake yi wurin ɗaukar remote da zumar canza tasha. Gulma, da ba haka kike kallon ba? Ko kin manta har kuka kike yi? Magana ta bata mamaki a farko, don kuwa karkace kai tai tana dubansa. Shi ɗin ma ido ya tsira mata, kunya ta kama ta ta sunkuya da kai. Ya kau da zancen. Me kake taɓa min hoto da har kika juya? Ji ta yi ƙirjinta ya buga, ta ma rasa bakin magana, sai leɓanta da ke motsi. Da kyar ta ce a saman gado na gani sadda zan gyara, sai na maida shi kan durowa. Sai kika juya? Ta girgiza kai kamar ta yi kuka don kunya da takaicin kanta. To me ma yi mata zafi da za ta aikata hakan? Ta ɗauka zai ƙara tankawa, sai dai ko magana bai ƙara ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Bayan ya kammala ya miƙe, idan kin kwashe ki zo. Ta gyaɗa kai. To, ya juya ya bar mata falon. Sai kuma a sannan ta samu nutsuwa, ta tattara kwanukan ta sauka. Nan ɗin ma sai da ta tabbatar ta gyara komai kafin ta koma. Tana taka steps ɗin tana tunanin dalilin kiran. Sai yanzu ta ji abin bambarkwai. Yaya Khalid na kiranta? To ta mishi me? Sai dai ko da ta tuna da zancen hoto, duk sai ta tsorata. To yanzu ma bugunta zai yi ne ko kuwa tsawar zai mata? Da yin wannan tunani ta hura hanci. Idan ta tuna hoton ji take komai ma za ta iya mishi, tunda har bai ji nauyin abin da ya mata ba. Shi kuwa yana shiga ɗaki ya nufi ma'ajiyar hoton, ya ɗauka ya sa shi a cikin wani akwati da bai cika amfani da shi ba. Ya ɗauko ɗaya daga cikin hotunansa da ke jere a gefe, ya aje a madadin wancan. Haka nan ya ji kamar bai kyauta mata ba. Da sallama ta tura kai falon, ya amsa ƙasa-ƙasa. Zaune ta same shi akan kujera ya mai da hankali ga laptop ɗin da ke gabansa yana dannawa. Ganin ba kallonta yake bai sa ta satar kallonsa wanda ta rasa dalili. Har ta yi wa kanta mazauni a can gefensa a ƙasa, tana da ta ko a gida ba sa hawa kujerunsa, ba su ma isa ba. Tashi ki zauna. Ya yi mata nuni da kujera da yatsa. Ta miƙe ta zauna, bai ƙara kallonta ba har sai da ya kammala abin da zai yi, ya rufe sistem ɗin. Leda ta ga ya janyo gefensa ya miƙa mata. Ta taso cikin bashi girma kamar yadda ta saba, ta ɗan rusuna ta miƙa hannu. Lallen ya burge shi har ya ɗan murmusa. Laila ko ƙiriniya, ta ɗan sauya kaɗan. Gashi na, waya ce, ban yarda da hawa social media ba. Na san kin san aure da muhimmancinsa, don haka karki yarda na tsinci lambar wani ƙato. Idan kin koma kuma ki kawo wacan wayar. Na gode yaya, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara rufe asiri. Murmushi ya mata. Karo na farko kenan da ya kalle ta sosai ya murmusa, har gaɓoɓinta suka shaida tabbas da ita yake. Bata san me yasa ba, sai ta jiyar a jikinta. Amin, na gode. Ya amsa cikin wata sanyin murya da ta ƙara ji har tsakar kanta. Ta juya ta soma tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Me hakan ke nufi?
Me yasa take jin sauyin yanayi a jikinta idan suna tare da shi wuri guda? Ta kasa fahimtar komai har ta shiga falonta. Sai da ta zauna ta ciro wayar, iPhone XR ce. Ta burge ta aina, musamman kalar da ta gani, wato yellow. Ganin a cike take da caji tab. Haka nan an saita komai yasa ta gane ba wai ranar ya siyo ba. Bai dai bata ba ne har sai da ya ga dama don kansa. To amma ai ban ganta ba da nake gyara. Can kuma ta tana da wata ƙofa da ta gani, amma Allah bai bata ikon buɗewa ba. Ajiya zuciya ta sake. Tana da ta cewar yana jira yasa ta miƙe da azama ta ɗauki wayar, ta cire SIM card da memory. Kusan lambobin ta kaf a account ɗin Google ɗinta take adana su. Haka nan hotunanta. Wannan yasa bata tsaya wahalar komai ba. Ta ɗau wayar ba tare da ta yi restarting ba gudun samun matsala da shi. Tana zuwa daidai ƙofar ta murɗa da sallama ciki-ciki. Sai dai ya ba ƙofar baya, hakan yasa bai ji ba, kamar yadda bai fasa wayarsa ba. Ki yi haƙuri Hajiya, ba wai ina shaidar ta ba ne, amma ni dai na san na barta tana kallo. Wataƙila dai sautin TV ne hana ta jin bugun. Ba da san me Hajiya ta ƙara cewa ba, ya amsa, Allah ya baki haƙuri. San ba haka nake nufi ba. Ya ƙara da faɗin alƙawarin da na miki ba zan taɓa karya ba, ba zan tafi da ita ba. Haka nan ba zan taɓa taɓa ta a matsayin matata ba. Maganar ta da ƙirjinta, ta ji shi har ƙoƙon ranta. Bata sanya aka yi ba ta soma jin zubar hawaye. Wato har wani alƙawari ya ɗauka a kanta na cewar babu inda zai je da ita. Kenan ma tafiya ce zai yi? Har yana kirarin ba zai yarda da ita a matsayin matarsa ba? Shi ko Khalid wani irin mutum ne da yake abu kamar bai zauna aji an koyar da shi wajibcin imani da kaddara ba. Ta ji wani jiri na kwasarta. Maimakon ta shiga sai ta rufe ƙofar ta koma ɓangarenta da sauri. Ba ta tsaya a falo ba ta wuce har ɗaki ta kwanta akan gado, ta shiga kuka. Ga irin abin da take gudu. Kalmar ba zai taɓa yarda da ita a matarsa ba ya fi komai bakanta ranta. A iyakar saninta. Ko ba ka son mutum to bai kamata kai masa wannan cin fuskar ba a inda ka san ba a son sa. Ta ji ya ba ta haushi sosai. Ji ta an dafa kafaɗarta. A firgice ta ɗago don bata ji shigowar kowa ba. Shi ne zaune yana dubanta. Sanyin da ta hango a ƙwaya idanunsa ne sa ta kau da kai tare da miƙewa ta goge fuska. A hankali ta janye kafafuwanta take gefensa. Kanta na ƙasa bata ce ufan ba. I'm sorry, ya furta kamar mai raɗa. Ta ci gaba da wasa da yatsunta, hawa yana bin karan hancinta yana ɗiga a kan yatsun. Bata koda mata share su ba. Ba a san raina hakan ta kasance ba. Sai dai ki sani, komai ina yi ne da dalilai na. Ki kuma sa a ranki ni Khalid ba zan cutar da rayuwarki ba. Ko babu aure akwai ƴan uwantaka. Ya yi shiru don yana neman hanyar faranta ranta. Haka kurin bai ji daɗi da ta ji wayar da suke da Hajiya ba. Ya gane ne a sadda ya ji ta tura ƙofar ta rufe. Sanin da ya su biyu ne a gidan, sannan ta zo kawo mishi tsohuwar wayarta da ke hannunta ne an karar da shi cewar ita ɗin ce. Tafiya ce ta taso min zuwa Dubai a ƙarƙashin ma'aikatarmu, inda zan je domin yin wani kwas akan wani aiki da ya shafi kamfani har na tsawon shekara 2. A wannan dalili su Daddy suka yanke shawarar cewa ke kuma ki koma gida ki ɗora da karatunki kafin na dawo, a maimakon ki ta zama jira babu wani ci gaba. Ya ƙarasa magana ciki ciki kamar wanda bai son yin ta. A ranta ta ce, to dama ko kana nan wani ci gaba na auren ne a nan? Ba ka so bana. Kin yi shiru, maganarsa ta fargar da ita. Allah kai ka lafiya, ya ba da sa'a. Hakan yayi, ba da zaɓi. Ya dube ta sosai, yana hango kalar damuwarsa tattare da ita. Abu ɗaya kawai ya riƙe da zai iya kare kansa da shi, wato a dalilin amanata da mamunta ta bar mishi ne, yake janyo mishi tausayinta da son kyautata mata ko yaya. Wannan ya riƙe a matsayin hujja, ba wai don wani abu daban ba. Ya ɗau sauran saƙe-saƙen zuciya. Miƙewa ya sannan ya amsa, amin, na gode sosai. Sannan ya fice, ita kuwa ta bi bayansa da kallo. Sai da ya fita da 'yan mintuna kafin ta jawo wayar. Balance ta duba, ta ga kati har na 5,000 ya sa mata. Ta yi dialing lambar Taslim da ta riƙe a kanta, don ba ta kai ga zaman yin kwafi ba. Sai da ta kusan yankewa kafin Taslim ta ɗaga. Assalamu alaikum, faɗin Taslim. Ita ma ta amsa kafin Taslim ta ce wa ke magana please. Murmushin mugunta Kurfitai, don kawai sai ta ji tana son ta tsokane ta. Hakan ya sa ta ƙara ƙasa da murya, wadda a sanadin kuka ta shaƙe. Ai bai zama lalle ki sanni ba, abu ɗaya nake so da ke, ki saurare ni sosai kuma ki fahimce ni. Taslim ta ɗan yi shiru daga ɓangarenta, sai kuma ta ɗora da faɗin ikon Allah, to ina jin ki. Dariya ta so ƙwace Kurfi, jin yadda muryar Taslim ɗin ke ɗan rawa. Ki fita a hanyar mijina, ki nesanta kanki da zuciyarki daga gare shi, domin idan kika ci gaba da amsa kiran wayarsa ko hira da shi ta chat, abun ba zai yi kyau ba. Wani mijin kenan? Malama, ni ban san me kike nufi ba, dan ni duk masu zuwa gurina babu mai aure. Ai jin wannan ƙarya sai kuwa Kurfi ta kece da dariya. Dariya ta mantar da ita damuwarta na ɗan wani lokaci. Ashe dai kina da tsoro, to ni ce Kurfi.
Wani tsaki Taslim ta ja, ita ma ta hau dariya. Sai da suka gama ɗan nanayensu kafin Taslim ta nemi sanin ya aka yi ta sauya lamba. A taƙaice ta faɗa mata yadda aka yi, sai kuma sannan damuwarta ta dawo mata. Ta labarta mata komai. Taslim ta yi ‘yar dariya. To ke me yasa tafiyar za ta dame ki, alhalin ba son juna kuke ba? Magana ta ɓata ranta. Ai dama ba cewa ne muna son juna ba, amma dai kin san babu daɗi irin wannan koyaya dai. Da suna an maka aure, kuma sai ka koma gida zaman shekara? Ki fa gane tsaurin da ke a ciki. Hatta fita fa yanzu ban isa in yi ba sai da izininsa. Kuma ki duba yadda ya ɗaukar wa Hajiya alƙawari a kaina fa. Tana kaiwa nan sai zuciyarta ta karye, ta soma rera kuka. Taslim ta ɗan yi shiru tana sauraron ta, amma a gefe ɗaya murmushi take iyakar iyawarta. Wani irin sanyi da rahama ke ratsa zuciyarta. Hamdala take tana mai ƙarawa ga Allah da ya soma amsar addu'ar su. Ta riga da ta gama ganewa, Laila Kurfi is deeply in love with Khalid Kurfi, wanda ba lalle idan ta faɗi ba ta yarda. Yanzu ne Kurfi za ta iya yaƙi da ƙiyayya da Hajiya ke musu. Wannan ce damarta, sai dai kuma kash, gogon zai tafi, tafiya mai nisa. Dilla ni kin yi shiru kin ƙi yin magana. Tsawar Kurfi ya katse mata tunanin, ta yi firgigit. Au, yi haƙuri. Na bar ki ki gama shara hawayen ne. Ki yi haƙuri. Yaushe ne tafiyar? Bai faɗa min ba malama. Ba na ce miki kawai ya ce min satin nan ba? Haka ne, na ɗan manta. Ke dai ki danne duk wata damuwa. Ki yi haƙuri, idan kin koma gida zan shigo. Ki gode wa Allah ma za ki samu ki ci gaba da karatunki. Kin ga kafin ma ya dawo, ke ma zuciyarki za ta samu nutsuwa. Taslim ta lallaɓa ta kwantar mata da hankali, a ƙarshe suka rabu cikin wasa da dariya. To shi ma dai Abba da ta kira kusan bakinsu ɗaya da Taslim. Kwantar da hankalinta yi, gami da nuna mata ci gabansu ne baki ɗaya. A gefe ɗaya kuwa farin ciki ne cika zuciyarsa ganin ta damu da tafiyar mijinta. Yana ji a jikinsa akwai alamun nasara a zamantakewarsu nan gaba. Ai ga dukkan alamu nasarar nan ba nan kusa ba, don kuwa Hajiya ba za ta bari ba. Ƙulla-ƙullar da ta kwaso bana, ga dukkan alamu ba ƙaramar wuya Kurfi za ta sha ba. Sai dai an ce mai haƙuri yana tare da Allah. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.